Dace da sunnar Manzon Allah. Shi yasa kullum muke ga yan uwa, wato in ka duba ɗariƙa ga baki ɗayanta ba za ga wani abu da ya kauce sunnar annabi ba, sai dai ko mutum bai fahimta ba, ko kuma shi in ɗan ɗariƙa ne da ya zo da abin ba yadda aka yi abin yake yi ba, ya kauce. Amma in dai ita ɗariƙa ce ga baki ɗaya ɗariƙa, to za ka same ta a kan sunnar annabi. Ai shi Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa ɗariƙu mahadul fadl war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Ɗariƙa ce ta neman yardar Allah wadda aka kafa harshashinta da sunnar annabi da kuma kitabun lahi. Haka shi ma mai yaƙuta ya faɗa shi wanda zai mu'assasatun alal kitabi was sunna, an kafa harshashinta akan littafin Allah da sunnar annabi. Da kuma a yanzu za ka yi ta ganin mutane sai a yi ta zuwa da abubuwa wanda kai baka san su ba cikin ɗariƙa, wanda ba mu gani gurin manyanmu ba. Kaga mutum yana ta surute, yana ta surute, shehu kaza, shehu kaza, shehu kaza. Yawa, shi kuma shehu abin da yake so ka ba Allah, ka ba annabi. Ai ya faɗa tujannibu lahawan summa hawa muhammadan, ka nisanti wasa, duk abin da sunansa wasa rabu da shi, ka ba annabi. Haka Maulana Shehu Ibrahim ya ce. Kuma yake cewa a ya nasu hallul hazala wa qafu muhammadan. Ku mutane, duk wani abu na wani abin da ya shafi wasa ku rabu da shi, ku bi annabi kawai. Sai ya ce wa illa tarawna dahara da bara'i. Ya ce idan ba ku ba annabi ba, da gaske nake ni mai rabuwa ne da ku, ina mutukar rabuwa da ku in ba ku ba annabi ba, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Kaga duk wanda zai zo yana kan wani abu wanda bai dace da sunnar annabi ba, ko ya faɗa yana tare da Shehu Ibrahim, to baya tare da shi. Shi abin da ya ce ka ba annabi, ka ba annabi, in ba haka ba ba ruwana da kai. Duniya kuma ya gaya wa haka. Saboda haka da Allah mu dinga kiyaye yan uwa, mu dinga kiyayewa. Yawwa, shugabanninmu akan abin da suka dora mu kan sunnar Manzon Allah a cikin af'alu ayyukanmu da cikin ahwalunmu.